Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai sauraron talakawa da 'yan ƙasa baki ɗaya, musamman a kan kiraye-kiraye waɗanda suke da ma'ana a kan salon tafiyar da mulkinsa. To in za a iya tunawa, mutane da dama an yi ta ƙorafi akan cewa a halin matsi da ake ciki ya kamata a gani daga yanayin rayuwar shugabanni, ba wai kullum a ce talaka shine a cikin matsi ba, amma kuma shugabanni suna rayuwa ta facaka da kuma nuna kamar babu wata matsala a ƙasa. To duk da cewa shi shugaban ƙasa dama da kansa ya yi wa ta kanshi ya fara, inda ya rage adadin wato tawaga da suke tafiya da shi ƙasashen waje ko kuma a nan cikin ƙasa idan za a yi tafiya. So duk da haka a yau ya sake ba da wani umarni bisa ga jin kiraye-kirayen 'yan ƙasa na cewa wato wannan halin matsin aljihu ya kamata gwamnati ta nuna a jikinta, ya kamata manyan jami'an gwamnati a gani a tare da su. Sai ya sa shugaban ƙasa ya ba da wasu umarni muhimmai guda biyu. Na farko dai ya umarci wato rage adadin motoci da suke cikin kwamboi na manyan jami'an gwamnati, ministoci da shugabannin ma'aikatu. Duk da cewa da dama dama ba su ci, akwai waɗanda suna a kan kansu ba sa yin irin waɗannan dogayen wato jerin gwanon motoci, amma akwai waɗansu da suke shige makaɗi da rawa, wasu za a ga mota biyar fiye da haka tana bin mutum ɗaya, wanda shugaban ƙasa yanzu ya ba da umarni cewa duk yadda za a yi kada a sake a ga wani jami'in gwamnati ko minista ne shi ko shugaban wata muhimmiyar ma'aikatar gwamnati da motoci fiye da uku a tare da shi a duk inda za shi. Sannan kuma jami'an tsaro ma wasu za ka ga mutum yana tafiya da jami'an tsaro da yawa da motoci da jiniya da sauransu, da kuma waɗanda za ka ga wasu a gidajensu ma a jibge da jami'an tsaro, da cewa mukamin da suke da shi wasu ba ma wani muhimmin mukami ba ne. To shi ma wannan shugaban ƙasa ya ce ko waye kai ko minista ne kai, kada jami'an tsaro su wuce mutum biyar da za a ba wa shi wannan masu riƙe da manyan mukamai na gwamnati. Ya zama na cewa aƙalla dai akwai 'yan sanda guda huɗu da kuma jami'in tsaro na farin kaya mutum ɗaya. Wannan shine abin da dokar da aka sanya, wannan shine umarnin da shugaban ƙasa ya bayar a yau, kuma ya ce umarnin ya fara aiki nan take. Sannan abu na ƙarshe wanda yake su jami'an tsaro, musamman manyan jami'an tsaro su DSS da police da su gabanin rundunonin soji, manyan hafsoshin soja, su ma an ce shugaban ƙasa ya umarci mai bashi shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu cewa ya zauna da su ya su yi su tsara yadda su ma duk za su rage tsayin convoy nasu, wato tsarin jerin gwanon motoci da su ma suke bin su. Duk waɗannan hanyoyi ne. Na ɗaya, akwai lokuta da dama da ake ta cece-kuce da kuma ƙorafi akan cewa duk da rashin tsaro a wasu fannoni na wasu ɓangarori na ƙasar nan ko kuma a wasu yankuna ko kuma ma har a ma wasu birane ɗin, amma sai ka ga manyan jami'an gwamnati su ana ba su tsaro fiye da kima. To yanzu wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar zai ba da dama a rago jami'an tsaro daga wajen waɗannan manyan mutane domin a ƙara ma talakawa, ya zama na cewa an samu ƙarin ma'aikata da za su yi aiki a ƙasa wanda za su ba wa dukkanin 'yan Najeriya kariya da kuma gudanar da ayyukan tsaro na yau da kullum. Na wannan kenan. Na biyu kuma shine maganar rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen su waɗannan jami'an tsaro da tafiye-tafiyensu idan za a yi tafiya, da kuma ma motocin nan yadda ake zuba musu mai da kula da su da sauran al'amura na tafiyar da mulki na yau da kullum. So wannan alfanu guda biyu su ne manyan abubuwan alfanun da za a samu daga wannan umarni da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar a yau Alhamis.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.